Abokin faɗa, abokin rikicin wanda aka yi kacaniya, aka yi cakwakiya, aka yi wacce irin da sauransu. Hajiya Nafisa, barka.
Barkanmu dai, da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya lau, yaya hanya kuma yaya aka ji da tafiya?
Wallahi alhamdulillah, an yi sallah lafiya.
Lafiya lau aka yi sallah, Hajiya Nafisa. Wancan karo Hajiya Nafisa kin zo tare da tawagar su Umar Hashim gidan a taya mu murnar sallah tare da ku. Gashi kuma annan karon kuma Hajiya kin sake dawowa. Maimakon a gane ki a YouTube kin nan da wannan masifa da azaba taki da kike da shi darakta ko mai fim kin ya rubuta ba ke bace. Yaya kika ji da wannan gaita da aka miki a bana, kuma me yasa ki faɗa masu kallon?
Gaskiya babu abin da zan ce wa 'yan Nijar sai dai Ubangiji Allah ya bar zumunci, ya bar ƙauna. Saboda wannan shine karo na na biyu zuwa na Yamai. Wancan lokacin duk wanda ka ga an gayyace shi kuma an sake gayyatar shi, to daɗin sa aka ji har aka sake gayyatar sa.
Masha Allah.
To gaskiya ina godiya sosai ga mutanen Nijar. Ubangiji Allah ya ba mu ikon faranta muku kamar yadda kuka gayyace mu.
Masha Allah.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Masha Allah. Mai kallo ya gane ki kira magana yanzu abin taushi sai ka ce fulawa, sai ka ce kaɗa, amma kuma sai a kake can kina ta balbalin bala'i iya ake Nafisa tana a cikin mai da hankali tsari ko halin Nafisa ne?
Ko kai ma kana so ne?
A ni na ce faɗin bikin ba abin da ana zama arziki. In ja ma kaina masifa kuma.
A'a, kai to ai.
Nafisa, wancan karan kin yi zancen cewa wani lokacin da kika yi wannan ficen an yi kin dan samu saɓani, kin dan samu yan matsala kaɗan wata rana, kamar yawo cikin gari ana ganin kamar halin ki ne, wata rana mutane sun nake a gari ki ta fama da su.
Sosai ma.
Har yanzu ana wannan?
Gaskiya abin da ya ragu ba kamar da ba. Lokacin da farko farkon ne aka ɗauki wannan karan tsanan, ko na taɓa ba da labarin wata tsohuwa ma ko? Ta taɓa ganina na sauka ta dinga tsine min tana waye, sai a lokacin ma sai da na kira Umar Hashim ɗin na haɗa ta da tsohuwar, nake gaya mata ga abin da ke faruwa, ta ce to ƴan na ai gani muke mu gashi salihi ne, kin takura wa bawan Allah, kin yi waye irin wannan.
Tana ina Amma suka manta da wasan kwaikwayo ne.
Yawwa. To amma yanzu gaskiya da abin ya ɗan yi nisa bana fuskantar wannan ƙalubalen, sai dai irin kawai ina yi posting ko kuma na saki abu ko kuma ina je guri akan tambaya na halin ki ne ko ba haka ba dai.
Acting ne.
Yanzu dai mutane sun gane gaskiya ba sosai ba.
Haka. Kin yi ta mishi musiba da azaba, sai gashi a ƙarshe da ta ya ma sai a gano ashe keken ma a gidan gashi gashi kuma shi in ne shi wani abu ya kika ji kuma.
To wannan 'yan kallo dai mu je zuwa, ni ina nan a 'yar gida na yi mata wannan kawai dai an birkita min tunani ne saboda ana so in faɗa wani hali.
A yanzu kina
Yanzu da aka ce min ni ba 'yar gidan Matawalle ba ne, ai na fara tunanin je in kashe shi.
Ki kashe Matawallen ko kuma shi?
In kashe shi kawai. To tunda an riga an sauya min tunani na.
Haka.
Kana zaune ga dukiya ga abu komai izza da waye, kuma kawai sai a zo a ce maka ashe fa kai fa ba ɗan gidan ba ne.
Kina ta nuna isa da sauransu. Kai tsaye a ce ashe ke ba ke ma a gidan mutum shi shi shi.
Kaga sai ka ɗau babban mataki ai. To kuma amma dai insha Allah ina zan ba su satar amsa akan wannan, duk da dai ba a so. Ku kwantar da hankalinku, 'yar gidan Matawalle ce.
To ai kun ji masu kallon mu sauran.
An mun haka ne saboda a sake dagula min lissafi wannan makirar mata, wato Sara.
To da aka dagula miki da wannan tahiya.
Na'am.
Na gode da bisa sake dawowa gare ki. Bari mu sake dawowa ga wato iya ga yar auta, ki gabatar da suna ko?
To, ni dai suna na Maryam J, ‘yar auta sabuwar gidan Badamasi.
Ya dai aka ita ta ga ta ita duka shira ke kuma duka yi tsayi kika yi haka da sauransu, kuma ita adan nata gashi ga kamar shi kuma ke alhamdulillah kin ita ma za ta yi shi haka nan a kenan ke ma irin da ma'aikata take miki haka zaki ke ma yau.
Ita ma za ta yi. Insha Allahu an jima dai ma irin shi za ta irin shi za ta yi. Mata za mu yi don a gane cewar yawwa ɗiyar ta ce.
To ita ɗin to masu kallo kuna fashi fa. Yar ɗan auta ce wannan da kuka sani yau aka ce in za ta irin wannan da kenan dai yau wasan na yau da ya tara abubuwa da masu ban mamaki.
Alhamdulillah, za ta yi gobe kuma sai ta yi na normal, amma yau kwalliyar cak za mu mata za ta fito
Sosai sosai insha Allah.
Amma ai bata iya maganar ta ba ai.
kwata. Za ta yi ko ba ta yi ba za ta yi.
Duk zan iya mana, ka san an ce gado ba karambani ba.
A'a, ba ki gane ba, ai mai kallo na sauraron mu yanzu ko ba haka ba ne, sai ki dan tsakura mishi kaɗan daga cikin irin magana ma'aikata ki a kamar yadda shi Ibro da suke nuna suka yi gare ki.
Kamar yadda wancan ya yi. Wannan haka yake.
La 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 la, yayi ɗan ƙwango. Ashe taba kake sha? To iya wannan ma ya isa.
An sai aka ɗan bango.
To ki ƙara mana biki sama gaskiya.
A'a a'a, barta a ƙarasa.
Haka ma ya isa.
Ai ba musan masu kallo su kwashe daɗin shirin a TV da sauran makamancin haka.
Gaskiya ne tun a nan. Haka ne.
Dama muna shirin dan mu gaya ma masu kallon mu gwada musu ake kun zo kuna birnin Yamai kin kuma ya zama to dan an samu ƙari ma A shaida musu. Muna fatan masu kalmar saurare za mu kasancewa a CCOG domin kallon wannan wasa ta wannan dare da misali ƙarfe 8 na dare, 2000 francs zambutaki, wato jika 2 daidai kuɗin shiga. Ticket tana wajen Umar mai kaset wanda tuntun aka so masaida ta da kuma wato wannan farashi. Akwai Musa Yaro mai zamani wanda shi ma yana cikin wannan tsarin bikin wasa dukansu a maraicen na yau. Nafisa, a gurguje me zaki ce masu saurare kamar ki sallama ki ba mu isa?
To, abin da zan ce wa masoya na na Nijar gabaki ɗaya shine dan Allah su ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan wasa, mu yi shi lafiya, mu tashi lafiya. Kuma da Allah da Annabi, ga waɗanda ba su samu damar zuwa ba wancan bara kenan zan ce ko?
Sai kuma kin mana acting ɗaya daga cikin fitaccen kika laƙanta don masu kallon mu su masu sanar ai ni ma ban mance da ita ba. Eh, kamar nake sallama ki.
Waɗanda suka zo wancan lokacin, waɗanda kai ba su samu damar zuwa wancan lokacin ba, to wannan karan ya kamata a ce kar a je a baku labari. Ku zo ƙwanku da kwarkwatarku. Mu yi selfie, mu gaisa da 'ya'yanku da mazajenku da matayenku gaba ɗaya, saboda abu sai shekara-shekara.
Haka.
Ba mu da tabbas ɗin in ka tafi wannan shekarar mutum zai dawo. To ya kamata a zo a sada zumunci. Kuma dan Allah, kamar yadda aka faɗa, kar a African time, dan Allah ya zama na kun ba mu haɗin kai, dan Allah in ga gurin nan ya cika, ya cika, ya yi ɓaɓɓal.
Cika Haka.
Yadda in na ɗaga hannuna.
Don ki tabbatar da izzar ki ne ko?
A ɗauka yanzu, a ɗauka ni ne Umar Hashim ke imani balbalin bala'i.
Yawwa.
Ni na ba da kaina akan Umar Hashim imani balbalin bala'i.
Tashin kai.
Yau. A'a to. Jama'a, na mata balbalin bala'i ta kasa.
Anya na yi a nan ko ina nan kamar zan gama ne, gwara su je mu je su same mu a can
A to shi kenan, na kasa ke na da ni na kasa ki.
A'a, su same mu a can.
A can ko?
Same mu a can.
A kawai na kasa ki. Ni zan kira shi ma an ga wajen ce wallahi Umar an zo ya na kasa Nafisa.
Abu na ƙarshe ma da zan yi gargaɗi.
To.
Sunana Hajiya Nafisa, a yanzu sunana Aisha, amma yanzu zan iya koma Hajiya Nafisa. Yanzu na lallame ku na ce in ga ƙwanku da kwarkwatar ku, to duk wanda bai zo ba zan nuna mai izza ta har cikin gida. Zan je in ɗauko mutum in kawo shi har cikin filin CCOG ya gani dan dole da gangan nake.